Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, Beijing da Washington sun kakaba wasu sabbin takunkumai yayin da ake daɗa samun tankiya tsakanin ƙasashen. Ana sa ran cewa jami'an Amurka za su kai ziyara Turai inda za su tattauna akan yaƙin Ukraine. Sannan shugaban Amurka ya ce zai nema wa Falasɗinawan Gaza miliyan 2.3 matsugunai a wasu al'ummomi shida a wajen Gaza.
Kanun labaran kenan. To bayan labaran duniya za a ji cewa bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin ɗaukar mataki kan nau'ukan bakin haure, hukumomi a birnin New York sun yi bayani ma ilahirin baki a taruka daban-daban. Wannan malamin ya halarci ɗaya daga cikin tarukan.
Wanda suka fi yawa a cikin birnin New York ya bani mamaki ne ma aka ce 'yan Venezuela su suka fi kowa yawa in New York. To sai abin ya bani mamaki, ban ma taɓa jin ma akwai ɗan Venezuela a cikin garin ba.
Za kuma a ji ƙarin bayani kan dandalin nazarin duniyoyi mafi girma a kudancin duniya wanda aka gina a Afirka ta Kudu. Kamar kowace ranar, wato kowace safiyar ranar Talata, yau ma za a ji shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa. Kafin na ga kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum masu sauraro, ga labaran duniya. Sabbin harajin da ƙasar China ta sanya wa wasu kayayyakin Amurka sun kankama jiya Litinin, biyo bayan matakin Trump na kakabawa kayayyakin China da ake shigo da su harajin kaso 10 a makon jiya. Harajin kaso 25 akan karafa da aluminium shine na gaba. Duk da batun haraji da karuwar tankiya, masu sharhi sun ce da alamu duka bangarori biyun ba sa son su fada wato takaddamar ciniki gadan-gadan. Beijing tana fama da matsalolin tattalin arzikin cikin gida, sannan a halin yanzu shugaba Donald Trump ya jinkirta mafi yawancin alkawarin da ya yi na kakabawa ƙasar da tafi girman tattalin arzikin duniya na biyu haraji. A makon da ya gabata, mujallar Wall Street ta ruwaito cewa Beijing tana shirin yin tayin wato tayi kan tsarin yarjejeniyar cinikayyar da ake ayyana shi da Phase 1 wanda ta rattaba hannu a wa'adin mulkin Trump na farko. Gwamnatin Trump ita ma ta aiki da sakonninta guda biyu. Jami'an Ukraine sun ce harin jiragen Rasha marasa matuƙa sun yi sanadin tashin gobara a Kiev tare da raunata wata mata a garin Sumi, sannan sun lalata gidaje da dama. A wani ɓangaren kuma, sojojin Rasha sun ba da rahoton kakkaɓo jirage marasa matuƙa mallakin Ukraine cikin dare, wanda ya hada da guda bakwai a yankin Krasnodar. Wutar da ta tashi a rukunin wato gine-ginen da mutane ba sa zama a ciki a Kiev ba ta yi wa kowa rauni ba, abin da magajin garin Vitali Klitschko ya wallafa kenan a manhajar aiki saƙonni ta Telegram. An ruwaito cewa gidaje biyar sun lalace, sannan wata mata ta ji rauni a birnin Sumi da ke yankin arewa maso gabas, in ji Ihor Klymenko, gwamnan yankin, ya wallafa a dandalin Telegram. Yayin da ake ci gaba da artabu, wata tawagar jami'an gwamnatin Trump suna shirin kai ziyara Turai cikin wato wannan makon domin tattauna wasu batutuwa da suka hada da yaƙin Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi yunkurin kara haraji akan kayayyakin karafa da aluminium da ake shigo da su jiya Litinin, matakin da ya soke damar shigo da wasu kayayyakin kyauta daga ƙasar Canada, Mexico, Brazil da sauran ƙasashe, a wani matakin da ka iya haifar da karuwar hadarin fuskantar takaddamar kasuwanci da ƙasashe daban-daban. Trump ya rattaba hannu akan umarnin zartaswar da ta ƙara yawan haraji akan aluminium ɗin da ake shigo da su Amurka da kaso 25 daga kaso 10 da ya sanya a shekarar 2018 da zumar farfado da sashen da ke da rauni. Matakin da ya ɗauka na maida harajin kaso 25 akan miliyoyin tan ɗin karafan da ake shigo da su daga wasu ƙasashe da kuma kayayyakin aluminium da aka daɗe ana shigo da su Amurka ba tare da biyan haraji ba, ƙarƙashin wata yarjejeniya da ta cire wasu dubban kayayyaki daga jerin kayayyakin da ake biya musu haraji. Sanarwar na zaman ci gaban dokar Trump ta 2018 sashi na 232 na sanya haraji don tabbatar da tsaron ƙasa da kare masu sarrafa karafa da aluminium. Wani jami'in fadar White House ya ce rashin biyan harajin ya shafe tasirin waɗannan matakan. Trump zai fito da sabon dokar inganci na karafan Wato na karafan da za a aminta da su a Amurka, wanda za a buƙaci a tabbatar da an narka duk ƙarafa, kana an narka aluminium a kuma sarrafa shi a yankin, domin daƙile shigo da karafan China marasa inganci Amurka. Ana shan labaran ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Biyo bayan umarnin shugaban Amurka Donald Trump na mayar da baƙin da ba su da takardun izinin zama ƙasashensu na asali, hukumomi a birnin New York sun shirya taro ma al'ummar Afirka da ke zaune a birnin domin wayar musu da kai akan abin da ya kamata su yi idan jami'ai sun tunkare su. New York dai na daga cikin jihohin Amurka da wannan batu ya fi shafa, lamarin da ya yi sanadin rashin zuwa aiki ga dubban mazauna birnin da ba su da takardun zama. Malam Ibrahim Garba, wani tsohon jami'in 'yan sanda na New York, ya yi ƙarin bayani kan abin da wato bayanin wannan taro ya kunsa a hirarsu da abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri da cewa.
Wanda ta shirya taron ita ce President of Borough Bronx, Vanessa Gibson, kuma ta gayyato wasu kwamishinoni da kuma wasu agency da kuma human right da kuma watan 'yan majalisu na jiha da kuma wasu kansiloli da makamantansu dai irin wayannan dai na cikin garin Bronx dai su ne wanda suka a haɗaka, saboda sun san waje ne wanda yake da tarin baki. Kuma an nuna ma a lokacin ma sun nuna bakin da suka fi yawa, aka ce su ne bakin wanda suka fi yawa a cikin birnin New York. Ya bani mamaki ne ma aka ce 'yan Venezuela su suka fi kowa yawa in New York. To sai abin ya bani mamaki, ban ma taɓa jin ma akwai wani ɗan Venezuela a cikin garin ba. So ire-iren irin wannan labarin aka ba mu, kuma aka nuna a yanzu abin da ya nuna cewa alkalami ya nuna iri irin su din aka fi kakkama, aka fi tattara, aka fi tafiya da su gida, akan mu 'yan Afirka dai da muke gani kamar ma mu ne matsalar ba.
To menene ainihin abin da aka tattauna a wannan taron?
Eh, wato abin da aka tattauna shine tsoro da ake so a kawarwa mutanen da suka san wannan barazanan ya shafe su. Wayannan mutane 'yan siyasa su sun san illar abin da yake gwamnatin wannan shugaban ya zo da ita. Ko ba gane ba? To maganganun da aka yi shine wace irin kariya za ka ba kanka domin ka tabbatar ko da ma an zo maka ga yadda za ka watan jibunci al'amarin. An yi tambayoyi, mafi yawanci zaman da aka yi tambayoyi ne da ba da amsa. To an kawo 'yan ƙwararru wanda suke suna da masaniya akan al'amari na da ya shafi fita da shigen baki da kuma wasu ƙa'idojin, amma har ga kai ga wani Munzali akwai ɓangaren da an kasa amsa shi. Misali yanzu, misali, an yi magana akan cewa idan ka ji an kwankwasa maka ƙofa, an ce maka hukuma ce wanda take bibiya al'amarin baki suka zo domin su tattauna da kai, to sai an gaya maka tsarin da za ka bi daki-daki kafin ka buɗe ƙofa ka yi musu tambayoyi. A wannan tambayoyin da ka yi musu, idan ya nuna akwai wata shaida mafi inganci da zai sa ya wajaba a kanka ka buɗe ƙofa, in baka buɗe ba suna da hurumi su farma ƙofar ka. To duka za ka ji ta wannan hira da kai da su. Na farko, idan ka ce ku suwaye, suka ce mu ne, wa kuke nema, wa ne? In ka faɗi sunanka, in ka ce kai ne, to ba in ka ga ba za ka ce kai ba ne. Idan suka ce eh, mu mun zo ne domin muna da takarda na hurumi domin mu binciki wane, sai su ce to ina takardar da alkali ya baku da ya nuna kuna da izini domin ku aiwatar da wannan aikin.
Malam Ibrahim Garba, wani tsohon jami'in 'yan sandan birnin New York, a hirarsu da Baba Yakubu Makeri. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha da kashi na biyu na labaran duniya.
A gaban shugabannin siyasa da kamfanonin fasahar da suka hallara a taron koli a birnin Paris, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da samar da wani tsari jiya Litinin da zumar cike gurbin jinkirin Faransa da Turai wajen zuba jari a fannin kirkirarriyar fasahar AI.
Sai dai kuma wani taron koli na daban ya yi nuni da haɗarin da ke tattare da fasahar ta AI. Amfani da ake yi da manhajar amsa magana ta kwamfuta ta chatbots a wajen aiki da makaranta yana lalata ayyukan yi da sana'o'i, sannan yana barazana ga neman ilimi, a cewar wakilan ƙungiyoyin da suka hallara a zauren La Concorde da ke gandun taro na Champs Elysees, wanda yake da tazarar ƙasa da kilomita 1 daga wurin taron kolin shugabannin duniyar da ake yi don neman mafita kan ƙirƙirarriyar fasahar AI. Habib El Kettani daga Solidaires Informatique, wata ƙungiyar da ke wakiltar ma'aikatan fasahar zamani, ya yi bayani kan na'urori masu sarrafa kansu da ake amfani da su tun wato kimanin shekaru 10, wanda bayyanar manhajar sarrafa murya cikin harsuna da ta fito a shekarar 2022 ta ƙara ƙarfafa su. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a nema wa Falasɗinawan da ke zaune a Gaza yanzu wani wuri da bai bayyana ba a wajen yankin, sannan ba su da 'yanci su koma Gaza a ƙarƙashin tsarin shi na yankin. A wata hira da kafar watsa labaran Fox ta yi da shi wanda aka yada jiya Litinin, Trump ya ayyana tsarin shi akan yankin da ke gabar tekun Mediterranean da cikakken aikin gine-gine ga kyakkyawar makoma. Zan mallake shi. Sannan ya ce zai mai da Falasɗinawa miliyan 2.3 da ke zaune a Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita wasu yankuna shida a wajen Gaza ƙarƙashin wani tsarin ƙasashen Larabawa da ƙawayen Amurka da kuma abokan gabanta suka bayyana rashin amincewarsu.
To a gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahoto wanda zai kai mu Afirka ta Kudu, inda a wani rahoto na musamman da Zahir Kasim ya haɗa mana za a ji cewa an sabunta wani tsohon ɗakin zuwa kallo da nazarin yadda duniyoyi suke wanda ake kira Johannesburg Planetarium, wanda ke birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. Aka mai da shi wani katafaren dandali mai siffar ƙwallon duniya, inda aka mai da komai na lataroni ko digital saboda tafiya da zamani. Aka canza masa suna zuwa Wits Anglo-American Digital Dome. Masu ilimin taurari da sauran masu sha'awar wannan fannin sun halarci kaddamar da wannan dandalin a jami'ar Witwatersrand da ke Johannesburg a wannan watan. Mumita ce shugabar dandalin na Wits Anglo-American Digital Dome, wanda ake kuma kira Wits Planetarium.
This kind of a view, like the 360 degree image and the audio, gives you what is called an immersive environment where you feel that you're part of the journey, like whatever is happening in the dome, you're kind of in part of the journey.
Ta ce wajen kallo irin wannan wanda ke iya nuna ma kowane sashi na siffar abu da kuma sautinsa na ba mai kallo wagegen sura, inda za ka ji kamar da kai ake tafiyar, tamkar duk wani abun da ke faruwa a wannan mulmulallen dandalin na zahiri ne.
So if you're flying through the stars, you feel like you're actually flying through the stars.
Saboda haka idan ka kwatanta shawagi a sararin sama tsakanin taurari, sai ka ji tamkar shawagi kake tsakanin taurarin. An ce shi ne mafi girma a ilahirin rabin duniya na ɓarin kudanci ko Southern Hemisphere. Cindy Pienaar, wata mai sha'awar yanayin taurari wadda ta ziyarci wurin da 'ya'yanta biyu, ta ce.
When I was at school, I came here. So I said one day when I have my own kids, I would love to bring them.
Ta ce lokacin da nake makaranta mun zo nan, don haka sai na ce wata rana in na samu 'ya'ya zan kawo su nan.
So when we looked on Google, we realized it still existing. So that's when we decided we're going to come, and lucky for us, we saw today the opening.
Saboda haka da muka bincika a Google sai muka ga cewa har yanzu wurin na nan. Lokacin ne fa muka yanke shawarar cewa za mu zo, kuma mun yi sa'a mun ga cewa wurin na nan kuma ana ma kaddamar da shi a yau. A ranar da babban abin da aka nuna shine yadda abubuwa na halitta kan yi karo da juna a sararin subahana. Wannan na ɗaya daga cikin wasu shirye-shirye shida da cibiyar adana kayan tarihi ta Amurka da ke New York ta baiwa wannan wurin. An kashe dala miliyan 1 wajen shirya kowannensu, wanda hakan wata babbar gudunmawa ce ga ilimin kimiyya a Afirka, a cewar wata tsohuwar jami'ar bincike a gidauniyar bincike ta ƙasa ko National Research Foundation, wadda ta taka rawa gaya wajen ƙulla hulɗa tsakanin wuraren mai suna Beverly Daman.
The fact that we are under license to them, but without the payment of a license fee for 2 years means that really we have content, high quality content that we can share with our public audiences without incurring astronomical costs at this stage.
Daman ta ce ganin yadda muke ƙarƙashin lasisinsu amma ba mu biya kuɗin lasisi ba na tsawon shekaru 2. Hakan na nufin kenan lallai muna da sukunin samun shirye-shirye kuma shirye-shirye ingantattu Waɗanda za mu iya samar da su ga jama'a ba tare da mun kashe kuɗi sosai ba a wannan matakin. Za a ci gaba da nuna somin taɓin wannan majigin ilimin kimiyyar har zuwa shekara ta 2026, wanda hakan zai baiwa masu kawo ziyara irin su Cindy Pinner da iyalinta damar mu'amala da wannan shahararren shiri na ilimin kimiyya. Tana mamai cewa,
It was amazing. It was an awesome experience, especially
Shirin ya ƙayatar, abu ne mai matuƙar muhimmanci musamman ma ga yara. Ɗanta ma mai suna Christian abin ya burge shi sosai.
It's really nice because it's very realistic and it shows us what's happening in our time right now.
Ya ce ya kamata ka koyi abu, ka kuma yi shi a zahiri, a maimakon ka kalla a wayar hannu ko kuma kafar YouTube ko ma wata kafar.
And you get to learn and experience it right instead of just watching it from a phone on YouTube or whatever, instead of experiencing it in real life.
Dandalin na Wits Anglo American Dome na shirin bullo da nashi shirye-shiryen na asali don amfani da su da zarar fina-finan da aka bashi kyauta sun kammala wa'adinsu. Wannan kenan. Manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Mukan yi taro na wa'azin ƙasa da alarammomi a karanta Ƙur'ani a wa'azin ƙasa, wanda ba wanda zai ce annabi ya je wa'azin ƙasa da Alaramma yana ja mashi baki da irin wannan siga da mu muke yi a gabatarwa a yau. Mukan shirya taruka don agazawa addini. Na kusan yana da wahala a ce annabi ya yi launching. So ire-iren in muka kalli wannan a matsayin ƙa'ida, to mun tsuke abin da yake da faɗi.
Babu wata aya guda ɗaya kai tsaye da ta yi bayani akan a taru a zo a yi irin wannan karatu da ake cewa za a yi shi a nan Abuja, imma da sunan festival ko da sunan convention, duka babu shi kai tsaye, babu shi a Alkur'ani, babu shi a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shirinmu na Tsaka Mai Wuya. Muna fatan kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington. Ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya tana nan tana ci gaba da shirye-shiryen da take na haɗa hancin wani gagarumin taro na mahardata da kuma makaranta Alkur'ani mai tsarki, wanda zai janyo waɗannan malamai tsakanin 30,000 da 60,000, wanda za a haɗa su a cikin babban filin wasa na Abuja in Allah ya kai mu ran 22 ga watan nan na Fabrairun shekarar nan da muke ciki ta 2025. To wannan taro dai ya raba kawunan mutane da yawa musulmi, har ma cikin ita kanta Izala kanta akwai mutane da suke da sabanin ra'ayi game da wannan taron. Wasu na tambayar shin me manufar wannan taron ma.
To, suna na Saba Imam Kai shi mazaunin Abuja. To, ni a ra'ayina taro na larmomin Qur'ani da ra'ayi ni a ra'ayina ban goyi baya ba. Wannan taro da ra'ayi Abuja, magana gaskiya kwangila ko kuɗi na ina da fito. Da ƙarshe dai siyasa za a yi da wannan abu, kuma kaga kamar ba a yi shi don neman yardar Allah ba, an yi shi ne kamar a kwangila. A ɗauko malami daga Sokoto, daga Katsina, daga Maiduguri, daga Kwara, daga Oyo, daga Osun, daga ko ina a tara su a Abuja. Ga matsalar rashin tsaron nan na hanya, ga rashin kyan hanyoyi a hanya, wasu su yi hatsari, wasu a kidnapping din. Wannan ina ga saba shari'a, kuma ko a sani cinikin addu'a dai a masaba ta sunna ko a san biɗa ce ma.
To a yau ne muke kawo muku kashi na farko na muhawarar da wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya mana tsakanin malamai guda biyu, dukkan su 'yan Izala, amma masu bambancin ra'ayi kan wannan taron.
Masu sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka, barkanmu da sake dawowa sabon shirin Tsaka Mai Wuya. Wannan karon za mu duba wannan gagarumin taro da za a gudanar insha Allah Abuja wannan wata na alarammomi ko kuma na mahaddata karatun Alkur'ani, inda za su shigo Abuja da za su yi taro a babban filin wasa na Moshood Abiola su yi karatun Alkur'ani na tsawon wuni ɗaya. Muna tare da manyan malamai guda biyu waɗanda suka shahara ta fuskar da'awa, wato wa'azi kenan, da suka hada da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, shine sakatare na majalisar malamai na ƙungiyar Izala da ke Abuja. Kazalika muna tare da sarkin malamai Malam Ibrahim Duguri, wanda shi shugaban majalisar malamai ne na ƙungiyar Izala a Abuja. Bari mu fara da Malam Ibrahim Duguri. Malam Ibrahim Duguri, baka mara wannan taron baya, mene dalilin ka na rashin mara masa baya ne?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Masu sauraron mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Haji Nasiru ka faɗi, ba wai taron ne ko kuma karatun ne bana goyon baya ko kuma ban da ra'ayi ba, sai dai tunda abu ne wanda aka danganta shi da ibada ko kuma da addini kai tsaye, a matsayinmu na musulmi mun san bamu da wata manhaja wadda za mu cusgo shari'ar mu ko kuma ibadan mu daga ciki sai faɗin Allah ko littafin Allah, shine Alkur'ani mai girma. Don haka wajibinmu ne mu yarda da Alkur'ani, mu yi imani da Alkur'ani, sannan mu ɗabbaka Alkur'ani cikin rayuwar mu ta yau da kullum. To har yanzu dukkan wani masdari wanda za a ciro ibada a ciki, inda an kira abin ibada, to ba zai zamo ibada ba wanda ya amsa sunansa dole sai da umarni wanda yake kuma umarnin nan faɗi ne na Allah Maɗaukakin Sarki kuma a cikin Alkur'ani ɗin. Amma a matsayinmu na almajirai ko ɗaliban ilimi da kuma iyayenmu malamai da suke jin mu a ko'ina, babu wata aya guda ɗaya kai tsaye da ta yi bayani akan a taru a zo a yi irin wannan karatu da ake cewa za a yi shi a nan Abuja, imma da sunan festival ko da sunan convention, duka babu shi kai tsaye. Kaga kenan in dai an kira shi da sunan ibada a matsayinmu na musulmi masu da'awar sunna, wadda bamu da wani abin da za mu dogara da shi kai tsaye, na farko shine faɗin Allah, sai kuma faɗi ko umarni ko kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, wadda nan ma babu wani nassi sarihi wanda ya tusgo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa a yi irin wannan taro, ko kuma an yi ya gani ya goyi bayan abun, ko kuma ya yi umarni da a yi ko da shi bai yi ba. Don haka shi ma babu shi kai tsaye a nassance, tunda dai mu nassi muke nema kai tsaye na yin na halaccinsa ko kuma rashin halaccinsa. To babu shi a Alkur'ani, babu shi a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai mu kuma dawo zuwa ga magabatan da suka rayu gaba da mu kuma suka fi mu kusa da manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, su ma babu inda aka ce gashi sun yi wani gangami na mahaddata waɗanda za su zo su karanta Alkur'ani, su ware wasu kwanaki ko a ware adadin wasu mutane.
Malam Ibrahim Duguri, shin taro, Malam Ibrahim Duguri, kana ji, taro ne a karanta Alkur'ani ne ba shi da asali, ko kuma yin karatun Alkur'ani ne tare shi ne ba shi da asali anan?
Ai karatun Alkur'ani shine ma yake da asali, shi ke da tushe. Don haka in na tsaya na yi karatun Alkur'ani a duk inda nake, na yi bi umarnin Allah, na bi karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan misali muka zauna a makaranta ko a masallaci muka yi karatun Alkur'ani ko muka yi tafsirin Alkur'ani ko muka yi musaffa ta Alkur'ani, duk wannan mun bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa khaffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Kaga wannan zaunawa a karanta shi wannan yana da asali a musulunci. Amma a ce za a kira shi da wani taro na convention ko kuma ainihin wato abin nan, duk da yadda aka kira shi da shi, kuma a ce ga adadin mutane, ga adadin kwanaki.
A Sheikh Ibrahim Duguri, wuni ɗaya za a yi wannan taro. Bari mu koma wajen Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. A Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ka ji abin da Malam ya takwaranka Malam Ibrahim Duguri ya faɗa cewa irin wannan taro a zo waje ɗaya ba shi da asali. Kai me yasa kuke so ku yi abin da in ba da asali, me yasa kuke son yin wannan taro?
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma dangane da abin da ya shafi wannan taro da ake kiransa za a yi cewa convention ko conference, wanda ma'anarsa a larabce shine al-mu'tamar, don gabatar da wani abu daga cikin ayyuka na addini. A tukar al'umman musulmi sun yadda suna yin musabaka, na dai san ba wanda zai ce annabi ya shirya musabakar Qur'ani irin yadda muke yi. Ina gaba wanda zai yi jara'a ya faɗi haka nan kai tsaye. Musabakar Qur'ani irin wannan da muke ta ƙasa, ta jiha, ta lokal.